6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT. Masu saurare, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin za ku ji cewa Isra'ila ta ci gaba da ruwan bama-bamai a Rafa bayan watsi da yarjejeniyar tsagaita wuta da shugabannin Hamas suka amince da ita. A yau ake bikin rantsar da Vladimir Putin a matsayin shugaban Rasha karo na biyar. A Najeriya, fadar gwamnati ta mayar da martani ga tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa zargin cewa an baiwa wani kamfani na ɗan shugaban ƙasa kwantiragin biliyoyin kuɗaɗe.
Misali ma, in a ce ɗin da gasken akwai sunan shi dan shugaban ƙasa a cikin kamfanonin, abin da ya kamata mu duba shine an yi abin nan bisa ka'ida? A'a, akwai waɗanda suka yi nemi wannan aikin kuma sun fi cancanta, amma aka ƙi a basa.
Ita kuwa gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya CNG ta ja hankalin shugaban ƙasa da majalisar dokoki kan su gaggauta lalubo hanyar kawo sauƙi a matsalolin da ke sake jefa rayuwar talakan ƙasar a cikin tasku.
Duk mutumin da ke waye gari yana a cikin Najeriya ya san irin haɗu tashi da mutane suke yi da kuma irin wahalhalu da al'umma suke sha. Talaka ya riga ya je bango, makura ce ya je, saboda an waye gari yanzu mutane da yawa a Najeriya suna waye gari ba san inda za su ci abinci ba.
Za kuma a ji yadda hukumar bada lamuni ta duniya IMF ta shawarci ƙasar Ghana da ke ƙara kuɗin wutar lantarki, amma kuma sai bayan ku sha cikakkun labaran duniya. Sunana Umaima Sani Abdulmumin. Wasu rahotanni na shaidu daga Gaza sun ce Isra'ila na ci gaba da ruwan bama-bamai a birnin Rafah da ke kudanci sa'o'i bayan Isra'ila ta yi watsi da yarjejeniyar Hamas ta amincewa da tsagaita wuta.
Earlier celebrations by Gazans after Hamas leaders
Wakilar BBC ta ce wannan na zuwa ne bayan murnar da aka riƙa yi a Gaza lokacin da aka samu labarin cewa Hamas ta amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da sakin fursunonin Isra'ila. Sai dai daga baya Isra'ila ta ce sharaɗan ba su daidai da bukatunta ba, amma za ta tura wakili birnin Alkahira domin ya kokarta cimma daidaito. Ma'aikata a asibitin Falasɗinawa sun ce an kashe mutane biyar da jikkata da dama. Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya ce kaddamar da hare-hare da Isra'ila ke yi a Rafa ba abu ne da za su lamuncewa ba. Ya buƙaci Isra'ila da Hamas su kai makura wajen cimma yarjejeniyar tsagaita wuta.
This is an opportunity that cannot be missed.
Ya ce bai kamata a bar wannan dama ta subuce ba, saboda hare-hare a Rafa za su haifar da gagarumin matsala da ta'azzara matsalolin jin ƙai. Ƙasar Jordan ta ce Prime Minister Isra'ila ƙasa da jefa tan yarjejeniyar tsagaita wuta cikin haɗari ta hanyar ci gaba da ruwan bama-bamai a Rafa. Iyalai da magoya bayan Isra'ila da ake riƙe da su sun gudanar da zanga-zangar neman a cimma wannan yarjejeniya. Sai dai wakilin BBC ya ce tayin Hamas sun tsagaita wuta ya jefa Prime Minister Netanyahu cikin wani yanayi na tsaka mai wuya. A yau ake bikin rantsar da Vladimir Putin a matsayin shugaban Rasha karo na biyar. Nasararsa a zaɓen watan Maris na zuwa ne makonni da mutuwar fitaccen abokin hamayyarsa Alexei Navalny a gidan yari.
Mr. Putin has been in power in Russia as president.
Wakilin BBC ya ce kusan shekara 25 yanzu Mr. Putin ke mulki a Rasha a matsayin shugaban ƙasa ko shugaban gwamnati. Ƙasashen yamma sun yi Allah wadai da zabensa a wannan lokaci da suka ce babu sahihanci da daraja demokuraɗiyya. Ƙasashen Amurka da na tarayyar Turai sun ce za su ƙaurace wa bikin da aka shirya a Kremlin. Ko da yake Faransa da wasu ƙasashe na Turai za su tura wakilai, duk da roƙon da Ukraine ta yi cewa su yi biris. Ministan harkokin wajen Ukraine ya ce wannan bikin rantsuwa daidai yake da nuna wa duniya halaccin mulkin kama karya. To kuna shan waɗannan labarai ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. Kafar yaɗa labaran Rasha na bada rahoton kama wani sojan Amurka a yankin Vladivostok da ke gabashin ƙasar. Kotu ta bayyana sunansa da Gordon Black da kuma shaida cewa an same shi da laifin sata. An umarci a kargame shi a gidan yari har watan Yuli. Kafin wannan lokaci, ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta ce Amurka na ƙoƙarin ganin yadda za ta taimaka masa da lauyoyi. Mutumin da ake tsare lokacin na cewa Mutumin da aka tsare, rahotanni na cewa Koriya ta Kudu aka tura shi aiki, kuma zuwan Rasha ziyarar karan kai ne. A shekarar da ta gabata, ma'aikatar harkokin cikin gida ta fitar da sanarwa da ke gargaɗin Amurkawa kan ziyartar Rasha saboda irin waɗannan barazana.
Jami'ai a birnin George da ke Afirka ta Kudu sun ce ma'aikatan gini 51 na makale a ƙarƙashin wani baraguzan gini mai hawa biyu da ya rushe. Mutane huɗu aka tabbatar da mutuwarsu a ibtila'in da har yanzu ba a gano musabbabi ba. Hotunan na'urar CCTV sun nuna yadda ƙura ta tarnike inda aka samu rushewar ginin. Mutane 24 aka yi nasarar fitarwa daga ginin kawo yanzu. Ana kuma ci gaba da aikin ceto da amfani da karnuka wajen gano inda sauran mutane ke makale. To labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotanni kamar yadda watakila aka ji a cikin labaran duniya. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai hare-hare cikin dare a birnin Rafah da ke kudancin Gaza bayan ta ki amincewa da bukatun da Hamas a tattaunawar neman tsagaita wuta da aka yi. Isra'ila ta ce ba a cika ka'idojin da ta gindaya ba game da shirin tsagaita wuta, amma ta ce za ta tura tawaga birnin Alkahira domin ƙara tattaunawa. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Wani ma'aikacin asibitin Falasɗinawa ya ce harin wanda aka shafe dare ana yi a gabashin Rafa ya yi sanadiyar mutuwar mutum biyar. Tun a ranar Litinin, Isra'ila ta rarraba takardun neman Falasɗinawa su fice daga garin Rafa su kuma koma arewacin Gaza. To sai dai a nasa ɓangaren, sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira ga ɓangarorin biyu su mai da hankali wajen wanzar da zaman lafiya da kuma kawo ƙarshen yaƙin Gaza.
I made today a very strong appeal to the government of Israel and to the leadership of that is absolutely vital.
Ya ce a yau ina kira da babban murya ga Amurka da Isra'ila da kuma Hamas ku ƙara dagewa wajen ƙulla yarjejeniya da kuma wanzar da zaman lafiya.
This is an opportunity that cannot be missed, and a ground invasion in Rafah would be intolerable because of its devastating humanitarian consequences and because of its destabilizing impact in the region.
Ina ganin wannan dama ce ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza ba tare da wani yunƙuri na yin turjiya ba. Ba za mu taɓa lamuntar kai hari ta ƙasa a birnin Rafa ba. Babu dai wani tabbaci game da makomar dubban Falasɗinawa, musamman bayan Isra'ila ta ba su wa'adin ficewa daga Rafa. Ƙasashen duniya na ci gaba da kira ga Isra'ila domin ganin ta dakatar da shirinta na afkawa garin Rafa.
Rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar kenan. To idan muka je Najeriya kuma, fadar shugaban ƙasar ce ta mayar da martani kan zargin da tsohon ɗan takarar shugabancin Najeriya a jam'iyyar PDP a zaɓen da ya gabata Atiku Abubakar ya yi, kan cewar ɗan shugaban ƙasar Seyi Tinubu na cikin daraktocin wani kamfani da ake kira CDK da yake zargin an fifita wajen bayar da kwangila saboda ɗan shugaban ƙasar. Atiku ya ce wannan bankaɗa da wata jarida da ake kira Africa Intelligence ta yi ya nuna yadda cin hanci da rashawa ya kamari a gwamnatin shugaba Tinubu. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin haske.
Cikin wata sanarwa da fadar shugaban na Najeriya ta fitar, ta ce Seyi Tinubu ya shiga cikin jerin daraktocin kamfanin na CDK ne tun a shekara ta 2018, wato shekaru 6 da suka gabata, kuma yana wakiltar wani ne da ke da hannun jari a kamfanin, ba wai nasa ba. Fadar shugaban na Najeriya ta ce zargin da Atikun ya yi na yadda aka bayar da kwangilar gina hanyar Legas zuwa Kalaba ga kamfanin gine-gine na High-Tech wanda ke da alaka da wani biloniya ɗan kasuwa da ake kira Gilbert Chagoury saboda ɗan shugaban ƙasar Seyi Tinubu na cikin daraktocin kamfanin ba gaskiya ba ne, an yi ne bisa cancanta. Fadar shugaban ƙasar ta ce ɗaukacin kalaman na Atiku Abubakar ba komai cikinsa face siyasa. Abdulaziz Abdulaziz ɗaya ne daga cikin masu magana da yawun shugaban na Najeriya.
Na farko, wannan magana da ya yi bai kawo hujja ba. Abubuwan hujja da za a ce wane yana cikin kamfani ko wane baya cikin kamfani shine a duba takardun rijistar kamfanin waɗanda suke cikin hukumar nan da take yi wa kamfanoni rijista. Jarida ba ita ce take da wato iko ko kuma hurumin rijistar kamfani ko sanin daraktocin kamfani ba. Idan aka ce hukumar CAC da take da wannan aikin ita ce ta bayyana, sai mu yadda. Sannan abu na biyu, misali ma in a ce ɗin da gasken akwai sunan shi dan shugaban kasa a cikin kamfanonin, abin da ya kamata mu duba shine an yi abin nan bisa ka'ida? A'a, akwai waɗanda suka yi nemi wannan aikin kuma sun fi cancanta, amma aka ƙi a ba su, aka ɗauka aka ba wa su wannan kamfani saboda tunanin cewa akwai ɗan shugaban ƙasa a ciki.
To sai dai ɓangaren tsohon mataimakin shugaban na Najeriya Atiku Abubakar, ta bakin mai taimaka masa kan yada labarai Abdulrashid Shehu Uba, ya ce suna da hujja kan wannan zargi.
Akwai jaridar Africa Intelligence da ke birnin Paris ta tabbatar da cewa tabbas shi wato shi Tinubu yana cikin hukumar daraktocin wannan kamfani na CDK Integrated Services. Amma wanda nake so ka gane, tunda an riga an ba da wannan kwangila kuma an san yana ciki, duba da yadda muke kallon mu'amalar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ɗan kasuwan nan Chagoury, wanda yana ɗaya daga cikin waɗanda suke wato kula da irin waɗannan kamfanoni ko kuma ƙawanceniya da waɗannan kamfanoni da shi wato ɗan shugaban ƙasa yake darakta a ciki. Muna ƙara zabar da al'ummar Najeriya su ga cewa irin shugabancin da wato shi Bola Ahmed Tinubu yake wato yi kenan, kamar yadda ya a jihar Legas ya mamaye abubuwa, ya tabbata cewa babu wanda zai motsa idan ba shi ba. Ba batun siyasa kwata-kwata a wannan al'amari, domin ita kanta fara shugaban ƙasa ta kasa kare kanta akan wannan batu. Duk maganganun da take yi na martani kama kama, kuma abubuwan da suka sanar a wannan rana sun tabbatar da cewa shi ɗan shugaban ƙasa yana cikin hukumar daraktocin wannan kamfani da aka ba wannan aiki.
Tun gabanin zaɓen da ya gabata ne dai Atiku Abubakar ke zargin Ahmad Bola Tinubu da cin hanci da rashawa, ko da yake shi ma Tinubu na zargin Atiku Abubakar da aikata wasu laifuka na rashawa, musamman lokacin da ya jagoranci cefanar da kadarorin gwamnati a sanda yake mataimakin shugaban ƙasa. Don haka ba shi da ta cewa, musamman la'akari da yadda ake zargin ya cefanar da kadarorin gwamnati da dama ga 'yan uwa da abokan arzikinsa. Zargin da Atikun ya sha musantawa. Khalifa Shehu Dokaji, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To a nan kuma gamayyar ƙungiyoyin arewacin Najeriya ne CNG suka buƙaci fadar shugaban ƙasar da majalisar dokoki ta ƙasa da su haɗa kai don magance matsalar ƙarancin man fetur da ake fama da shi da kuma ƙarin farashin wutar lantarki. Wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar ta bayyana cewa ta damu matuƙa game da yanayin da 'yan Najeriya suka tsinci kansu a ciki sakamakon ƙarin farashin kuɗin wuta da kuma wahalar man da har yanzu ake fama da ita a yawancin jihohin ƙasar. To dangane da wannan batu na tattauna da Comrade Jamilu Aliyu Charanchi, shugaban ƙungiyar ta CNG na ƙasa, ga kuma ƙarin bayani daga gare shi.
Man fetur ɗin nan an waye gari cewa akwai gidajen man da suna sai da man nan har yana kai ₦1,500. Wato lokaci yayi da ya kamata shugabanni su gane cewa da goodwill din da ya sa al'umma suka amshi janye tallafin man fetur, ɗaya daga cikin shi shine suna tunanin cewa wannan dogon layukan za su rage. Wato a wannan lokacin da al'umma suke fama, musamman a arewacin Najeriya, al'umma suna fama da rashin tsaro, tattalin arziki ya lalace, al'amura sun yi wahala, rayuwa ta yi tsada. A ce kuma a irin wannan lokacin kuma ake fuskanta irin waɗannan abubuwan, to babu ko shakka akwai alamar jan kunne da kuma jan hankali ga shugabanni su sani cewa kar su yi fargajaji.
Kamar ku a fahimtar ku, me kuke gani ya sa irin waɗannan matsaloli har yanzu aka gagara shan kansa a Najeriya?
Duk inda kika ga matsala ta yi yawa, to shugabanci ne ke babu na kirki. Duk inda aka samu shugabanci na gari wanda yake tsayawa ya checkmating abubuwa, saboda wannan abubuwan duka an samu ta, an san inda ake sabotaging waɗannan abubuwa, tun daga kama daga tun sadda aka je aka yi passing Petroleum Industry Bill a lokacin shugaba Buhari, har shugaba Buhari aka zo lokacin da ya bi ma 'yan Najeriya tukwici na zaɓe shi da suka yi kyauta, wato ya janye wannan tallafin man fetur ɗin, ya ce ya janye shi kisa shi cikin budget. Tun daga lokacin aka shiga irin wannan yanayi. Kuma akwai economic saboteur a different level, tun daga ita NNPC din da su dillalan man fetur din, daga inda ake haƙo man fetur din, da inda ake gyara refinery man fetur din, har zuwa ga waɗanda ke matsa kan fetur din a cikin tankin mota. To akwai economic sabotage da ake yi.
Idan aka ci gaba da fama da wannan matsala, kamar me kake ganin zai faru?
Wato gwamnati ta sani cewa al'umma sun jure abubuwa da yawa, kuma kamar yadda nake cewa gwamnati har yanzu ta ki fitowa ta yi ma al'umma cikakken bayani cewa me ya haddasa wannan fitinan man fetur ɗin da ake cikinta, kuma yaushe ne za ta zo ƙarshe.
Amma akwai tattaunawar da aka yi ai kamar da su waɗanda suke harkokin man kuma sun yi magana a kai, akwai ita ma NNPC sun yi magana a kwanaki inda suka zazzagaye wasu gidajen mai, sun faɗi kamar wasu daga cikin matsaloli, har suke cewa nan ba da jimawa ba za a kawo sauƙi.
To hajiya, kin ga an samu sauƙi? Ai akwai abubuwan mutanen da al'umma suka zaba. Majalisa ya kamata ta sashi tsaye ta tabbatar, saboda majalisa su sani cewa su ne wakilan al'umma, kuma al'umma suke wakilta a duk inda suke, kuma al'umma ne ke cikin fitina, ke cikin tashin hankali, ke cikin bala'i yanzu.
Kamar maganar ƙarin kuɗin wuta, ana magana kamar abu ne da wasu ke ganin kamar ta faru ta ƙare, domin hatta 'yan majalisa sun ba da shawara a janye ƙarin da aka yi, amma an ji shiru, gashi kuma ana maganar an cire wani ɗan abu akan ainihin farashin da ake magana.
To da ya kamata su Ai hajiya, duk hukuncin da majalisa za ta yanke, a ce wani mutum a cikin Najeriya wanda ya yarda da constitution, mulkin kundin tsarin mulki na Najeriya, ya ki biyayya ga wannan hukuncin, to wannan ba ƙaramin cin mutunci ba ne ga ita majalisai da kuma ita demokaradiyyar ma gabaki ɗaya. Sannan a ce Kuma majalisar nan ta yi shiru ta sa masu ido, to lalle demokaradiyya ta shiga halin laha'ula'i a Najeriya. Kuma 'yan ƙasa su sani cewa zaɓen su kuma zaɓen wakilan da suke yi to ba shi da amfani, saboda waccan hukumar ta gwada cewa ta yi ƙarfin majalisa. Kuma su har kullum idan wahala ta samu ko irin wannan masifa da ta samu a ƙasashen da suka san darajar al'ummarsu, suka san kima al'ummarsu, suka san mutuncin al'ummarsu, kuma suka zo su yi shugabanci saboda al'ummarsu, shagabanni ne ke fitowa waɗanda al'umma suka zaɓa da kansu su yi bayani cewa ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru.
Wani ya ce ya Rasu.
Sannan daga lokaci kaza zuwa lokaci in Allah da wannan abun zai kwaranye. Amma kuma kaga aka Najeriya ba, talaka ya riga ya je bango. Bangon da ya je ba wai tura shi aka yi kaɗai ya tsaya ga bangon nan ba, makura ce ya je, saboda an waye gari yanzu mutane da yawa a Najeriya suna waye gari ba san inda za su ci abinci ba, suna kai yammaci ba san inda za su ci abinci ba, suna waye wani sabon garin ba san inda za su ci abinci ba.
Kwamarar Jamilu Aliyu Charanchi kenan, shugaban ƙungiyar CNG na ƙasa a Najeriya. To ta buƙaci ƙasar da ta yi ƙarin kuɗin lantarki domin inganta wadatuwar wutar ga gidaje da masana'antu. Mataimakiyar darakta a hukumar Ms. Catherine Patilo ce ta yi wannan kira a wani ziyara da ta kai birnin Accra na Ghana. Tuni dai wannan batu ya soma jan hankali tsakanin 'yan ƙasar, sai dai masana kan harkokin lantarki irin su Malam Hamza a Tijjani da ake wa lakabi da Haske ya ce a halin da ƙasar ke ciki yanzu kusan ba su da mafita.
Wannan kira da asusun ba da lamuni suka yi wa ƙasar Ghana da
Aliyu Charanchi kenan, shugaban ƙungiyar CNG na ƙasa a Najeriya. To da muka je Ghana kuma, hukumar ba da lamuni ta duniya IMF ce ta buƙaci ƙasar da ta yi ƙarin kuɗin lantarki domin inganta wadatuwar wutar ga gidaje da masana'antu. Mataimakiyar darakta a hukumar Ms. Catherine Patilo ce ta yi wannan kira a wani ziyara da ta kai birnin Accra na Ghana. Tuni dai wannan batu ya soma jan hankali tsakanin 'yan ƙasar, sai dai masana kan harkokin lantarki irin su Malam Hamza a Tijjani da ake wa lakabi da Haske ya ce a halin da ƙasar ke ciki yanzu kusan ba su da mafita.
Wannan kira da asusun ba da lamuni suka yi wa ƙasar Ghana da cewa su kara haraji da ake karɓa na kuɗin makamashi, to babu shakka wannan abu ne da yake zai taimaka, saboda matsalar da Ghana ke fuskanta yanzu, matsala na makamashi da yake
Die for them to miss.
ana yawan ɗauke wuta, ya ta'allaka ne kan basussukan da gwamnatin ta tara. Kuma wannan bashi ana kiyasta cewa ya yi sama da biliyan 1.5 na dalar Amurka. To babu shakka wannan kira da asusun ba da lamuni suka yi, suna ganin wannan ne zai taimaka gwamnatin ta samu isasshen kuɗi yadda za a yi kada wannan basussuka da aka tara ya zo ya yi kai matakin da yake gwamnatin ba za ta iya ma ta taimaka ta ba mutan ƙasarta isasshen wutar lantarki ba. Kuma rashin wannan zai koma da ayyuka baya, sannan mutane ma da dama za su rasa ayyukansu.
Ya kuma kara da cewa idan gwamnati har ta iya magance matsalar da suke ciki na ƙarancin lantarki, to tattalin arzikin ƙasar zai bunƙasa duba da ɗimbin bashin da ke kansu.
In gwamnati ta iya ta magance wannan matsalar, abu ne da yake zai taimaka ya bunkasa lamari na tattalin arziki. Bancin haka nan kuma ya kamata gwamnati ta mai da hankali kan wasu hanyoyi daban da za a iya samu isasshen makamashi. Na farko shine wato mutane da yake sukan amfani da makamashi da yake ba su biya, ya kamata gwamnati a iya a samar da wayannan mutane baki ɗaya, wanda aka kama da laifi a hukunta su. Sa'annan kuma duk wani hanyar da yake akan iya a sata wutan gwamnati, gwamnati ya kamata ta taimaka a toshe wayannan hanyoyi baki ɗaya.
Malam Hamza Atijani kenan, masanin makamashi a ƙasar Ghana. To da haka agogo muke cewa ƙarfe 7 saura minti 13 a Najeriya da Nijar, 6 saura minti 13 kenan agogon GMT da Ghana. Umaima Sani Abdulmumin ke gabatar da shirin safe kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba a cikin shirin za mu sake komawa Najeriya, inda ake fuskantar barazanar ko ƙarancin tumatir a jihar Legas da ke kudancin ƙasar. Ministocin harkokin wajen ƙasashen Burkina Faso, Mali da Nijar da suka halarci taron Banjul sun yi wata ganawa tsakanin ƙasashen mambobin ƙungiyar AES. Ministocin sun yi wannan ganawar ne a Gambia a gefen taron ƙungiyar haɗin kan ƙasashen musulunci da ya gudana a ƙasar. Yayin wannan taro, ministocin sun yi waiwaye kan irin ayyukan da aka yi a cikin wannan ƙungiya da kuma manyan ƙalubalen da ke gabansu wajen haɗin kai. Ga rahoton Cima'ila Yusufu.
Manufar wannan taro ita ce duba ayyukan da aka gudanar a kowace ƙasa da kuma tattauna abubuwan da za su kasance cikin gajeren lokaci don ba da sabon kuzari ga cigaban IOS.
Ministan da ke kula da harkokin wajen Nijar abin da suka yi zuwa yanzu ya burge duniya, kuma har yanzu dole ne su ci gaba da nuna jajircewa ta hanyar ɗaukar ƙwararan matakai don kada su gasganta waɗanda ke da ra'ayin da ba su dace ba game da ƙawancensu. Ta hakan ne su ma ministocin harkokin wajen Mali da na Burkina Faso, Abdullahi Diop da Koromoko Jean Marie Traore, suka jaddada cewa akwai buƙata ta fara aiki tuƙuru kuma a zahiri domin nuna aniyar ta haɗin kai da na aiki tare da mayar da AES zuwa yanayinta na farko. Dangane da haka, shugaban diflomasiyar Burkina Faso ya ƙara bayyana matakan da ya kamata su kiyaye ta hanyar saƙonnin da za su ba da damar jama'a su san cewa da gaske ana aiwatar da tsarin AES, wanda kuma yake ganin dole ne a hanzarta samar da dokoki da za su jagoranci matsayin da ƙasashen AES suka ɗauka a mataki na ƙasa da ƙasa. Wannan tsari da kuma ra'ayin gudanar da tarurrukan fasaha don magance takamaiman batutuwan da suka shafi rayuwar yau da kullum na jama'ar AES sun samu goyon bayan ministocin Mali da Nijar, sun kuma fahimci buƙatar samar da hanyoyin haɗin kai na cikin gida da ayyuka a cikin AES tare da tsarin daidaitawa da ayyukan sa ido. Bugu da ƙari kuma la'akari da 'yan ƙasashen waje, wanda ƙasashen uku ke son ƙara ƙaimi ta hanyar ayyukansu na diflomasiyya da nufin inganta yadda suke shiga cikin ayyukan AES. A halin da ake ciki, Abdullahi Diop, Bakary Yaou Sangare da Karmako Jean-Marie Traore suna so su yi sauri don kammala rubutan aikin haɗin gwiwar wanda zai kasance a tsakiyar babban taron shugabannin ƙasashen AES. Daga ƙarshen wannan taron dai ministocin harkokin wajen Mali da Burkina Faso sun nuna godiyarsu ga jamhuriyar Nijar bisa irin haɗin kan da ta yi ya ƙunshi da ta ƙasashen Mali da Burkina Faso da iskan gas.
A gaida Cima'ila Yusufu da wannan rahoton. To idan muka je Namibia, ɗaya daga cikin ƙasashen da ke kan gaba a duniya wajen yawan masu ɗauke da cutar HIV ko SIDA a duniya, ta yi nasarar kawo ƙarshen yaɗuwar cutar daga uwa zuwa ɗa da kuma wani nau'in ƙwayar cutar hepatitis B. Wannan dai wani gagarumin ci gaba ne ga ƙasar da ke nuna ta zamo ta farko a nahiyar Afirka da ta kama hanyar daƙile yaɗuwar cutar a cikin al'ummarta. Bayanai na cewa an samu gagarumin ci gaba wajen samar da magani da kuma gudanar da rigakafin kamuwa da cututtukan. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Ƙasar Namibia ta kasance inda sama da mutane 200,000 ke rayuwa da ƙwayoyin cutar HIV wato AIDS ko kuma SIDA, inda kuma sabbin waɗanda suka kamu suka kasance mata yawancinsu. To sai dai ana sa ran samun ci gaba a cikin wannan lamari. A ƙasashen duniya baki ɗaya yara miliyan 2.5 ne suka samu kaucewa daga ɗaukar ƙwayoyin cuta na HIV wato AIDS ko kuma SIDA daga uwayensu mata da ke ɗauke da cutar a lokacin da suke renon ciki. A shekara ta 2010 a Namibia yara 28,000 ne suka kaucewa irin wannan kamuwa da cutar da ake ɗauka daga uwa zuwa ɗanta. Bayan wani gwaji da aka gudanar da ya tabbatar da hakan, gwaji game da wannan cuta ga mata masu juna biyu ya kasance gama gari kuma kyautar ruwan Allah a faɗin ƙasar ta Namibia, kuma tsarin samar da magani ya kasance kishi 70% a ƙasar, abinda yasa aka samu raguwar ɗaukar cutar daga uwa zuwa ɗa da kishi 70%. A shekara ta 2022 kishi 4% na lababban da aka haifa ne kawai suka kamu da cutar sida ta hanyar ɗauka daga uwa zuwa ɗanta. Kishi 80% na jariran da aka haifa sun samu shaushawar kariya daga kamuwa da ƙwayoyin cuta hepatitis B ko kuma hepatitis B a ƙasar ta Namibia. Wannan ya kasance wani babban tattaki na kama hanyar murƙushe cutar a cikin ƙasar. Ƙasashen yankin gabas da kuma yammacin Afirka sun kasance wata babbar baraya da ke ɗauke da sama da rabin masu ɗauke da cutar AIDS ko kuma SIDA a duniya. Kuma nahiyar Afirka inda ake gani cututtuka sun yi katutu na kunshe da kishi 2 cikin 3 na yawan alƙaluman mutanen da ƙwayoyin cutar hepatitis B ko kuma hepatitis B suka harba a duniya. Abdu Halilu, sashen Hausa na BBC daga Abuja, Najeriya.
To a nan kuma ƙungiyar dillalan dakon tumatir da haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu abinci da dabbobi a Najeriya sun yi barazanar janye safarar tumatir da sauran cimaka zuwa jihar Legas, sakamakon lalata wasu ko lalata musu dukiyarsu ta sama da naira Miliyan 350 a rikicin kabilanci da ya barke tsakanin Hausawa da Yarbawa a makon jiya a kasuwar Oke Ode. Rikicin, kamar yadda rahotanni suka nuna, ya soma ne sakamakon wata caca da aka yi, kuma ake zargin an ci zalin wanda ya samu nasara. Wakilin na Lagos, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin rahotonsa.
Ƙungiyar masu dakon tumatir zuwa jihar Legas sun bayyana cewa hasarar da suka yi ta zama babbar barazanar makomar dukiyoyinsu a wannan yanki, bisa la'akari da cewa ko a yanzu su murmure sakamakon hasarar da suka yi bayan aukuwar rikicin a makon jiya. Saboda haka ne gamayyar ƙungiyoyin da ya haɗa da masu dakon tumatir da abinci da sauran kayan masarufi suka yi barazanar dakatar da safarar kayayyakin abinci zuwa Legas. Alhaji Ahmad Alaramma shine shugaban ƙungiyar masu dakon ɗanyen tumatir da kuma crate-crate na ƙasa.
Abin da ya sa muka yi barazanar za mu tafi yajin aiki, saboda dan ban ga dalili akan caca full, kamar yadda muka samu labari, a ce akan caca akan ₦2,000 kawai sa'in sa ta haɗa mutane biyu, ko dan daman dai an yi set up, ana hasashen a yi hakan, dan dai ana ganin wannan ko bai da gata, ko kuma ana ganin bai isa komai ba ne, haka kawai a zo a dankawa dukiyar mutane wuta.
Ba ku yi la'akari da cewa shiga yajin aiki na ku zai iya jefa miliyoyin 'yan Najeriya, ko mun ce mazauna Lagos, cikin matsala rashin wato kayayyakin masarufi?
Eh, to ai shi isa na ce muna kira ga gwamnatocin nan guda uku, ta local government da ta jiha da ta tarayya. Idan har gwamnati ta duba ta ga cewa ya kamata ta dan compensating namu da wani abu. In ko ba ya haka ba, ba mu da wani option sai dai mu tafi yajin aiki. Don me? Don ba zai yi haka kawai wa'yansu zauna gari banza su zo haka kawai su kunna wa dukiyar mutane wuta, a zuba mata ido ta ƙone kurmus haka.
Ko za ka wani ƙarin bayani girman hasarar da kuka yi a wannan kasuwa bayan wannan rikicin?
Na. Muna hasashen kiret ɗinmu ya kai guda 60,000 da ya ƙone. Kowane kiret ƙwara ɗaya muna buga shi a kan ₦6,000. Kaga an kai multiplying by kusan naira miliyan 390 ya ƙone a wannan gurin, ko da 60.
A yanzu sun yi asarar sama da robobi 60,000 da ake shirin mai da su arewa don ɗauko wata hajar ci a kasuwa aka lalata su a rikicin da ya barke a kasuwar Oke-Ode a birnin Lagos a tsakanin Hausawa da Yarbawa. Rikicin na makon jiya da ya zo da lalata dukiya mai tarin yawa da kona wani babban sashi na kasuwar, sai dai 'yan kasuwar sun nuna cewa akwai mutanen su da dama da aka kama da kuma suke buƙatar a sake su. A makon jiya a lokacin rikicin da yi, jami'an sanda sun kama mutum sama da 50. A shekarun baya, ƙungiyar masu abinci da kayan gwari da dabbobi sun shiga yajin aikin makonni 2 a Legas sakamakon biyan harajin dole da wasu matasa da ake kira Agbero suka yi. Hakan ya haifar da mummunan ƙarancin kayan lambu kamar albasa da tumatir da sauran kayan marmari, inda aka sayar da albasa ɗaya tal kan ₦100 ko sama da haka. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To madalla, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni amma a taƙaice.
Yau ne za a buga wasa na biyu a dab da ƙarshe a Champions League tsakanin Paris Saint-Germain da Borussia Dortmund. Ranar Laraba ƙungiyar Jamus ta yi nasara ɗaya mai ban haushi a wasan farko da suka kara. Wannan shine karo na huɗu da za su fuskanci juna a bana bayan fafata cikin rukuni na shida da suka yi, kuma karo na takwas da za su yi ta taburza gasar zakarun Turai inda kowace ta ci bibi da can jaras uku. Tsohon kocin tawagar Spaniya da Real Madrid Julen Lopetegui ya amince da tayin karɓar aikin horar da West Ham United domin mai gurbin David Moyes a ƙarshen kakar bana. Ka yanzu bata kai ga cimma kwantaragi ba, sai dai Moyes wanda yarjejeniyar za ta kare a ƙarshen kakar nan na fuskantar ƙalubale bayan cin wasa ɗaya daga tara da ya fuskanta, ciki har da wanda Chelsea ta zura musu 5-0 a Premier League ranar Lahadi.
I'll always take the responsibility, but I'm saying to the players, come on, show a bit of leadership, a bit of toughness.
A koda yaushe nakan ɗauki alhakin dukkan abin da ya faru.
You lose, but you don't want to lose in the fashion that we've done, and especially the goals we conceded.
Nakan ga 'yan wasan da kan sa kaimi su nuna jagoranci tun lokacin da wasa ya juya baya. Amma zura maka kwallaye da yawa a kuma fika taka rawar gani matsala ce babba.
Position doing jobs well.
A jiya Crystal Palace ta ƙara ya ga barakar Manchester United bayan da ta dura mata 4-0 da Selhurst Park. A gasar Premier League kenan ta yi mata gida da waje kenan a karan farko.
Da wannan sakamakon United tana ta takwas a teburin Premier da maki 54 ɗaya da na Chelsea ta bakwan teburi.
A gaskiya wasan da ƙungiya ta buga da Crystal Palace, wasa bai mana kyau ba, kuma gaskiya wannan ya kamata mai koyarwa ya canja salon yadda yake koyarwa, saboda wasan ta rikita shi kwata-kwata.
Wasa ne wanda gaskiya Manchester United ga baki ɗaya ta shiga halin haula'i.
Hakika wannan cin da Crystal Palace suka mana ya nuna gaskiya ƙungiyar Manchester United tana buƙatar gyara, ba ma ɗan ƙanƙani ba.
Wasa tsakanin Crystal Palace da Manchester United bai zo mana da mamaki ba, amma ba komai, insha Allah wasanni guda uku suka rage: akwai Arsenal, akwai Newcastle United, akwai Brighton. Insha Allah ina mai tabbatar ma da yan Arsenal suna jin daɗi, zan huce akan su, zan dakatar da su da cin kofin nan na Premier League insha Allah.
Madala, a gaishe ka Muhammad Abdu Mamman Sikifa, wanda zai dawo a shirin hantsi da cikakken labarin wasannin. Kuna iya zuwa shafinmu na bbchausa.com domin samun wasu ƙarin labaran wasannin. Akwai Barcelona na son Nunes, Chelsea na ƙoƙarin sayan Osimhen. Akwai labarin da ke cewa ko rage yawan wutar lantarkin da Najeriya ta yi wa makwabtanta zai amfana mata, makala ce muka wallafa, a je a duba. Sai yadda karnuka ke cin gawakin mutanen da aka binne a Gaza, da kuma Isra'ila ta kai hare-hare Rafa bayan watsi da tsagaita wuta. Ƙarshen shirin kenan da Badamasi Abdulkadir Muktar ya haɗa mana, Lawal Nuhu Suleiman ya sada ni da ku, Umaima Sani Abdulmumin. Daga nan sashen Hausa na BBC nake cewa ku tare mu nan da minti 30 a cikin shirin hantsi.